Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sahun Baya. Kashi na 26 wanda marubuciya Fadilat Lamido ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ko bayan ya idar da sallah fitowa yana mai jin zafin maganar sakin da ta mishi, shi ya fi komai ƙona mishi rai. Inda ya bar ta a wajen ya same ta, kallonta ya ce, "Kin yi sallah kuwa?" Turo baki ta ce, "Ni ba na sallah ne." "To ya yi jini kike kenan." Turo baki ta tare da ƙiƙƙifta ido sannan ta kawar da kanta. Ƙoƙarin shiga ɗakin yake ya ji ta ce, "Ni ka sake ni." Cikin mazurai sosai ya dawo gabanta ya tsaya. "Na gaya miki uzurina, ai ba za ki samu abin da yake so ba a wajena. Cewa fa kai ka manta alƙalamin ka ingal ko?" Ya ce eh. Hawaye ta fara matsowa. "Ni ai na ce ban son ka, tunda na ce ban son ka to ba shi kenan ba, sai ka sake ni ai." Tsaki ya ja cikin jan ido sosai ya ce, "Ke idan kika ƙara cewa in sake ki wallahi sai na miki dukan tsiya." Miƙewa ta yi hawaye sosai a fuskar ta ta ce, "Wallahi ba na son ka kuma har abada ba zan so ka ba." "Ni ma ban ce ki so ni ba, ko ki so ni ko kada Allah ya sa ki so ni, dole ki zauna a gidan nan kuma ki haifi ‘ya'yana. Ban son ki, ban son ki, don haka ke ma ki ma daina cewa ba ki so na, wannan duk bai taso ba." Tabɗi dan to za mu gani kuwa, wallahi ba za ka taɓa samun yadda kake so ba har ka gaji ka sake ni. Wani irin tokari ya kai mata yayin da ta yi saurin kaucewa, cafko ta yi tare da kai mata mari. Ƙara ta ƙwallara cikin fashewa da kuka, jikinsa na rawa ya ce, "Kika ƙara cewa in saki abin da zan yi miki." Tana dafe kuma tunda na ce maka ni ka sake ni to me na maka da za ka dake ni? Daga magana sai aka kama duka na saboda iyayena ba su damu da ni ba suka baka ni ba tare da an gaya min ba, ni kuma wallahi ba mai taɓa cikin jikina. Me a jikin naki ba magana ba, ki ce me a jikin naki in ba magana ba, ki ce wani jikinki. Wai tunaninki akwai abin da za ki iya yi ne? Wallahi ko yau na ga dama zan kwanta da ke kuma ba yadda kika iya. Sauke hannunta ta yi cikin ƙiƙƙifta ido tare da huhura hanci ta murguɗa baki irin yadda marasa kunyan yara ke yi, ta nufi ɗakin ta tana faɗin, "Wallahi ni dai an cuce ni." Bugo ƙofar ta yi lokacin da yake cewa, "Idan na riƙe ki sai kin manta dangin ki ma." "Umma, duka fa ya min kuma zai kashe ni, ni wallahi zuciyata na min ciwo. Ya tattaka ni kuma ya mare ni." Ta ce, "Bismillahir Rahmanir Rahim, to me kika masa? Wai dan na ce ya sake ni." Cikin sanyin jiki Andanin ta ce, "To ke meye naki na cewa ya sake ki?" Ta ce, "Umma, bana son shi." Kafin Ananin ta yi magana ta ji muryar Mubarak yana cewa, "Na gaya muku sai an zane yarinyar nan, rashin doka ne ke damunta." Cikin sauri ta kashe wayar tare da jin wani irin faɗuwar gaba. Hoton Sagir ta kama ta rungume, har ga Allah gani take Sagir ne kaɗai gatanta, domin a yau ta tabbatar wa kanta cewa ba ta da gata tunda ta san ko baba ta gaya wa faɗa zai mata. Muryar Mubarak da ta ji ya sa ta saurin miƙewa ta jingina da bango, hoton Sagir rungume a ƙirjinta. Tare suka shigo da Umma, cikin sauri ta shige jikin Umma yayin da Mubarak ke ƙoƙarin kai mata duka. Ananin ce ta ce, "Kar ka taɓa ta, ka tsaya tukunna in ji." Cikin faɗa ya ce, "Ke don ubanki ba za ki nutsu ba ko?" Shigowa Sadiq cikin shirin fita duk suka kalle shi bayan ya shigo hankalinsa kwance suka gan shi. Cikin yamutsa fuska ya ce, "Lafiya, me ta yi ne?" "Lallai ma me ta yi kake tambaya bayan ka gama cin ubanta?
Kawar da kai yayi yayin da Adnanin ta mai da kallonta kan Munira. Wata hannunta ta karɓa ta kalla sannan ta kalli idon Munira ta ce, "Me kike yi haka? Me amfanin ɗaukan hoton Sagir?" Sunkuyar da kai ta yi yayin da jikin Annanin ya sanyi sosai ta kalli hoton ta kalli Munira zuwa can ta ce, "Munira, ko kina tunanin Sagir zai dawo ne?" Kanta ta girgiza yayin da Sadiq ya zuba hannunsa a cikin aljihu ya ƙure ta da ido yadda ta yi kamar jikinta ya yi sanyi. Annanin ce ta ce, "To me amfanin ɗaukan sa da kike? Kina son ki dinga tayarwa kanki hankali ko da yaushe ko? Kwata-kwata wannan hoton bai dace ba a ɗakin nan. Ina laifin ma kusa a falo sai ki ɗauki hotonki ki riƙe kina kallo kina kuka, me kenan? To sai yaushe hankalinki zai kwanta? Ni na haifi Sagir fa, amma duk sanda zan kalli hoton shi wannan ranar bana yin sa cikin sukuni, don haka wannan ma tafiya zan yi da shi. Idan kin kwantar da hankalinki zan dawo muku da shi kusa a falo tunda ɗan uwanku ne. Shi ma akwai na Aliya a ɗakin shi, ta yi maganar. Cikin sauri Sadiq ya kawar da kai yayin da Annanin ta mai da kallon ta gunsa tana faɗin, "Au, abin da kuke yi kenan?" Kansa ya sake kawarwa cikin ɗaura fuska sosai ta ce, "Mubarak, je ka ɗauko min." Wucewa ta yi ta fice a ɗakin tana faɗin, "Idan ka ga dama ina neman ka." Bata jira amsa ba ta fice. Hararen Munira ya sannan ya fito ɗakin a daidai lokacin da Mubarak ya fito da hoton Aliya. Kallonsa ya sannan ya ce, "Me na ga kana ta faman huci?" "Munira na so na zane." Sadiq ya ce, "Me ta maka?" Wani irin kallo Mubarak ya masa cikin ido. Shi ma Sadiq gilashin idonsa ya cire sannan ya ce, "Matar auren zaka buga?" Dariya Mubarak ya ba tare da ya shirya ba sannan ya ce, "Ba ta jin magana ne. Kai fa ƙanina ne." Dariya Mubarak ya sake yi sannan ya ce, "Ni kuma ai Munira ƙanwata ce. To kar ka soma taɓa ta, wallahi kar ka taɓa ta. Na san tana nuna min ƙiyayya amma ba ta yi a gabana. Gabana tsiwa kawai take min, don haka abinta baya damuna. Yau ɗaya ta min rashin kunya kuma na san abin da ya bata haushi. Don haka kada wanda ya sake ya saka mana baki, kawai ku bar ni da ita." Cikin murmushi Mubarak ya karyar da kai tare da faɗin, shi kenan. Har suka isa fat ɗin mahaifiyar Mubarak satan kallon Sadiq Mubarak yake. Cikin ransa yake tunanin da alama Sadiq fa ya fara son Munira, na haka yake ta satar kallon shi yana murmushi. Bayan Mubarak ya kai wa Annanin saƙon ficewa yayin da Sadiq ya zauna a wajenta cikin ɓacin rai ta ce, "Wato biye mata za ka yi kai ma ko? Ba ka ga yadda ɗan uwanka ke mata ba, yanzu kai ba za ka lallaɓa ta ba?" Cikin haɗa girar sama da ta ƙasa ya ce, "Annani, ni fa duk ta inda ta fi da ni haka zan bi ta." Ashe kuwa ta ce, "Ashe kuwa zaman ba zai taɓa daɗi ba, ta sai dai a raba auren. Ai ina ce ko auren soyayya kuka yi sai ka bi ta a hankali." "Ni ba zan bi ta ba Annanin, ita za ta bi ni." "Au, haka ka ce ko? To shi kenan, ni kuma zan zuba muku ido in ga yadda za a yi. Na san dai kana son Munira. Da ka daina takurawa kanka ka nuna mata su, idan kuma ka ce kai ba haka ba nan gaba kuwa kar ka sako ni a cikin zancen dan ba zan shiga ba." "To me ma zai faru Annanin, wace ce ita?" Murmushi Annanin ta bayan ta ga yadda yake maganar fuskar shi ɗaure sannan ta ce, "Matar Sadiq ce ita. Ai kuwa yarinyar tawa kai ma ka san ta wuce a ce mata haka. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Ko ka manta waccan lokacin da kake ajiyar zuciya kullum cikin jan ido?" Murmushi ya kaɗan sannan ya ce, "Ba na so Annanin, duk da haka ni ba ta fi ni ba." "Kai ɗin banza, ai mace ce ita." Miƙewa yana faɗin, "Ba ta iya komai ba sai tsiwa da rashin kunya." "Tsiwar ya burge ka ai," Annanin ta faɗa. "Kash Annanin, gaskiya ki bari, ni ba na son haka." "Ba zan bari ba, muskilin banza kawai, za ka sani ai." Sauri ya ƙara tare da murmushi sosai a kan fuskar shi. Motar sai shiga ya isa ofis murmushi ne falacin ransa. Haka ma bayan ya taso a aikin da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki. Kai tsaye fat ɗinsa ya nufa, bai ga Munira a falo ba kuma bai neme ta ba har ya wanka ya wuce masallaci. Ko da ya dawo gurin iyayen nasu ya zauna don ya Dan ya gansu a tare suna cin abinci. Shi ma nan ya ci tare da su, bai baro su ba sai wajen ƙarfe 10. Wanka ya sake yi, shirin bacci, har ya kwanta ya ji wani irin yanayi ya same shi tunda ya fara sanin sha'awa. Bai taɓa yin wata 5 ba tare da ya taɓa mace ba sai wannan karan. Don haka yau ɗin ne yake jin sha'awa na daɗa fusgar shi. Munira ce ta faɗo masa rai, duk da cewa baya son ya taɓa ta a yanzu, amma abin da yake ji yana neman ya zarta na koyaushe, domin bai taɓa kasancewa da wata 'ya mace ba sai Aliya, kuma yau irin yadda yake hangowa kenan, don haka sha'awa na kullum. Ƙoƙarin cijewa ya ta yi amma ya kasa, sakowa ya a gadon sannan ya fara tafiya tare da ya riƙe gaban shi. Rigar bacci ne a jikinsa daidai gwiwa, yayin da gaban rigar yake a buɗe. Ya ɗaure daidai cibiyarsa, gilashinsa ya ɗauka kan madubi ya sanya a idonsa sannan ya fice. Munira kuwa daman jiya bata samu bacci ba, don haka yau tun da wuri ta yi bacci. Kan gado ya same ta, kayan bacci ne a jikinta. Baya iya tantance irin saboda yadda ta banƙare take baccinta kai tsaye ba tare da tana tunanin komai ba. A hankali ya zauna tare da zama a bakin gadon nata. Ta cikin gilashinsa yake hango ta, ta ƙara sai ƙara juyinta take. Yanayin kwanciyar ya kalla wannan karan ma da ya shiga ɗakin ta haka take a lanƙwashe. Cikin ransa ya ce, wannan yarinyar bai kamata a bar ta ta waje wani waje ta kwana ba. Leɓensa ya motsa yana mai cewa idan ba haka ba ana iya samun matsala. Ji wata irin banzar kwanciya da take. Miƙewa ya tsaye sannan ya ɗauki ƙafarsa ɗaya ya ɗaura a kan ɗaya tare da ɗan duƙawa kanta. Kallon ta ya yi na tsawon lokaci yayin da yake sauke ajiyar zuciya. Har yanzu yana cikin baƙin idonsa cikin baƙin gilashin fuskarsa yake. Ya ɗaura fuskar ta mau yayin da ta wajen gilashin idonsa kaɗai ne baƙi. Daga inda yake ya fara hura mata iskar bakinsa a kanta. Cikin sauri ta kai hannunta ta goge wajen yayin da ya koma ɗaya gefen ya sake hura mata iska. Nan ma ta kai hannunta ta daɗa goge wajen. Murmushi ya hankali ya furta, lallai yarinyar nan. Gani ya ta sake motsawa tare da jan wuyar rigar ta sama. Hannunsa ya sa a hankali ya ja rigar ƙasa. Har ƙirjinta ya bayyana, ajiyar zuciya yake cikin dasasshiyar murya ya daka mata tsawa ya ce, ke. A hankali ta buɗe idonta, ganinsa a saman kanta gabanta ya faɗi sosai. Dogon hancinsa kawai take gani sai kuma baƙin gilashi ɗinsa wanda ya sa ba ta iya ganin idonsa. Waigawa ce ta kalli ƙafarsa farasal da ke gefen cikinta sannan ta ɗaga kai ta sake kallon shi. Rumfa ya yi mata sosai cikin dakiya tare da yamutsa fuska ita kam ta ce. Tambayarsa take, menene? Ya ce, na zo ki bani nunannen mangwaro. Ta ce, nunannen mangwaro kuma? Ya ce, eh, ban da shi. Ya ce, ba ki da shi? Ta ce, eh. Idan kuma ka gani ka ɗiba mana, ni ina ruwana. Kawar da kansa ta ga yayi kamar yana neman wani abu, don haka ita ma ta mai da hankalinta inda yake kallo ɗin. Wani irin fusga ta ji an yi wa wuyar rigarta inda ta ji tsinkewarsa. Tana shirin mayar da kanta gunsa kawai ta ji ya damƙo ta sosai. Ya kai hannu kan ƙirjinta. Kokawa ta fara yi yayin da ta buge fuskar shi tana kurma ihu. Hannunsa ya sa ya danne ta, amma duk da haka hamɓare shi take tare da ƙwace hannunta yana sake kamawa. Wani lokacin ta yi nasarar ture kansa yayin da yake ci gaba da abin da yake. Har yanzu gilas ɗinsa na idonsa yayin da yake fitar da numfashi yana sake yage rigar jikin nata. Jin yadda Munira take kurma ihu ne ke ta ya haɗe bakinsu waje ɗaya, dole ta bar ihu sai dai gurnanin kuka yana danne da hannunta. Hankalinsa ya gama tashi ga baki ɗaya, bai ji bai gani, inda ya fara kai hannunsa inda Munira bata taɓa tunanin zai iya yi mata hakan ba.
Rikicewa ta yi sosai tare da ƙara dagewa sosai. Ya ji Munira na da ƙarfi, don haka ya buɗe mata ƙarfinsa gaba ɗaya don ya san idan ya bar ta zai shiga wani hali. Sai dai kash, a lokacin da yake shirin shigarta ya kula ba ta da tsarki yayin da maganar su ta asuba ta da mishi. Nan ya faɗi ya ihu ya faɗi kai ya ce da ƙarfi, sannan ya murgina ya koma gefenta. Ganin ya sauka ta yi ƙoƙarin guduwa yayin da ya sa hannunsa ɗaya ya jawo ta ya mata rumfa ya sake kama ƙirjinta a karo na biyu. Allah ne ya ba ta sa'a ta ƙwace hannunta ta maka masa a gefen kunnen shi. Take gilashin sa ya karye ya faɗa a fuskanta inda ta yi saurin jifa da shi ƙasa. Ƙaran gilashin da ya ji ya tabbatar masa da ya tashi aiki tuna ya yi fa. Ya yi jigida a ƙugunta ba tare da ya cire bakinsa a ƙirjinta ba. Ya sa hannunsa ya kama jigidar ya murɗe shi a ƙugunta. Ta saki ƙara sannan ya fincike jigidar ta tarwatse yayin da kake jin ƙarar watsewansa a ƙasa. Kuka ta sa sosai don sosai inda ya murɗe jigidar ke mata zafi. Ƙarfinta ya fara ƙarewa shi ma tana jin sa wani gurnani yake yi. Rasa hanya ta yi don haka ta lanƙwaso wuyanta yayin da ta kafa masa haƙora a bayan shi masa cizo. Duk irin dakewar da ya yi amma gani ta yi kamar ƙara ƙaimi yake inda yake wani irin gurnani kamar mawuyacin zaki. Ta ji ya ƙanƙame ta tare da sauke ajiyar zuciya kuma a daidai wannan lokacin ya saki hannuwanta da ya danne. Ita ma cire bakinta ta yi a wuyansa tare da faɗin Allah ya isa. Raɗaɗin da ta ji a gefen cikinta yana ta ƙarasawa, ƙara ta saki mai ƙarfi jin Sadiq na cizonta. Shi ma Sadiq ɗin jin yadda ta ɓallara ƙara ya saurin sakinta sannan ya koma gefen gadon ya kwanta. Kuka Munira ta ci gaba da yi zuwa can lokacin muryarta ta dishi, shafa wajen da ya cije ta ta yi yanzu zafin ya ɗan ragu. Ƙirjinta ma zafi yake, haka ma bakinta. Runtse idonta ta yi tana faɗin Allah ya isa ba zan taɓa yafewa ba, wutar kabarinka ka tsotsa kuma. Cikin wata iriyar murya ya ce, na ji ba komai. Ai wannan ma zalunci ne, in ba haka ba na ce ban son ka ban son ka amma kana ci. Ni ma ban son ki ai, tsoho ya haɗa ni da ke, ba don haka ba me zan ci da ke mummuna da ke ƙazama. Wallahi ni ba ƙazama ba ce tunda bana kama bakin wani danne shi in tsotsi yawun shi. Duk cikin kuka take maganar don haka Sadiq ya murmushi yana mai lumshe idonsa ya ce, ni ne ƙazamin kenan? Kuka ta ci gaba da yi yayin da ya rufe idon shi har yanzu yana kwance a gefenta inda yake jin kukanta na damun shi. Idonsa ya buɗe sannan ya tashi zaune ya miƙa hannu ya ɗauki rigarsa da ke can ƙarshen gadon yana daga zaune ya sa sannan ya ɗaure daidai cibiyarsa a hankali ya buɗe abin rufin ya ja rigar ƙasa sannan ya sauka a gadon ya ci gaba da gyara rigar ya nufi toilet ɗinta. Ƙara ƙarfin kukanta ta yi ta yadda zai dame shi cikin sauri ya yi wankan ya fito ɗaure da towel ko kallon inda yake ba ta yi ba kuka kawai take. Shi kuwa Sadiq yana goge jikinsa yana ƙoƙarin fita ɗakin ya ce, idan kin ga dama ki yi shiru ki kwanta ki yi bacci don ban ga abin da na miki ba. Allah ya isa ta faɗa ya ce na ji kuma ban son ka har abada ba zan taɓa son ka ba. Ni ma ban ce ki so ni ba. Jan ƙofar ya yi ya rufe mata sannan ya wuce ɗakinsa ya kwanta. Bacci bai fi na awa ɗaya ba asuba ta yi don haka ya tashi ya alwala ya wuce masallaci. Ko da ya dawo bai je gun Munira ba don ya san irin zancen da za ta yi yau kenan. Shigowa ya same ta ya ce ƙanwata cikin yarensu ta ce ni ba ƙanwarka ba ce. Lumshe ido ya yi sannan ya canja harshe shi ma ya ce me nufinki? Ba za ki tashi ki gyara wajen nan ba? Wallahi ba zan gyara ba ai ba ni na ɓata ba. Hannunsa ya zuba aljihu sannan ya ce ni da ke muka ɓata ai. Kina nufin ni ne zan zauna na gyara miki ɗaki? To kowa ya gyara abin da ya ɓata. Murmushi ya yi sannan ya kalli jigidarta da ta tarwatse a ƙasa Ya murmushi sannan ya ce, "Ba zan gyara ba sai in kin yadda za ki ba ni mangwaro." Tsaki ta yi tare da kawar da kanta sannan ta ce, "Wallahi Allah ya isa kuma Allah baya bacci. Ko gyangyaɗi ma baya yi," ya ba ta amsa juyawa ya fice a ɗakin. Sabon kuka Munira ta sa ita kaɗai ta san raɗaɗin da take ji jikinta. Gaba ɗaya zuciyarta ta tsinke, azzalumi kawai sai dai ta zalunci kuma shi saboda kafurar zuciya gare shi. Duk abin da za a mai baya jin zafi, jarababbe kawai mai lashe yaran mutane, ko kunya baya ji fuska duk gemu yana ma ƙanwarsa mugunta. Ka taɓa ni kuma ka ji daɗi Allah ya tsine. Insha Allahu ba zai amfane ka da komai ba abin da ka min. Da gani ya saba yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe, duk iskancinka na fi ƙarfinka. Irin wannan maganar zuciyar Munira ta yi tana kuka, don haka kafin wani lokaci zazzaɓi ya rufe ta. Sadiq kuwa bayan ya kama hanyar ofis murmushi ya yi ta yi wani irin nishaɗi yake ji saboda daɗin da ya shiga daren jiya. Daɗi ne na daban na kuma musamman, domin kuwa abu ne wanda suka daɗe suna ɗaukar hankalinsa kuma suna ba shi sha'awa wanda kama a mafarki daren jiya ya gaisa da su. Dariya ya har haƙoransa suka bayyana tare da ba da sauti sannan ya ce, "Yanzu na san su, sun kuma san ni kuma na gan su. Sun amince da ni kuma suna kuma ƙaunata, don haka ni ban da matsala." Lasar leɓensa na ƙasa ya yi sannan ya shafa gashin kansa. To nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah bisalam mu kwana.